To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shirye na BBC. Ga takaitaccen labaran duniyar da kuma wasanni. Bayan tashin hankalin da ya faru da zargin magudi a zaɓen Amurka, shugaba Trump ya kafe za a mulka mulki cikin lumana, to amma kuma ko magoya bayansa za su amince? Za mu ga wata matar aure da kullum annobar corona ya bata damar fara sana'ar saida abinci daga gida. Mukaddashin sakataren tsaron Amurka Chad Wolf shine ya ari bakin Mr. Trump ya ci masa albasa wajen yin Allah wadai da tarzomar da aka yi a majalisar dattawa, duk wadda cewa ya fitar da sanarwa alkawarin miƙa mulki. Kawo yanzu Mr. Trump ɗin bai soki abin da magoya bayan shi suka aikata ba a cikin majalisar, wanda hakan ya janyo yawancin ma'aikatan fadar White House sun yi murabus. Mutum huɗu ne dai suka mutu a tarzomar ta daren jiya. Sannan Mr. Trump ɗin bai samu damar nuna alhini a shafinsa na Twitter ba, sakamakon yadda shafin sada zumunta na Twitter ɗin ya dakatar da shi, yayin da Facebook da Instagram su ma suka ce sun dakatar da shi har sai zuwa bayan an rantsar da Mr. Biden. To 'yan dabar da suka faruwa majalisar dattawan dai a jiya za su iya zama tsiraru. Shin miliyoyin magoya bayan Donald Trump ɗin da suka yi imanin cewar an cuci ɗan takararsu ta hanyar magudin zaɓen za su iya amincewa? Kuma wane ne zai zamo jagoransu? Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Amurka kenan a 2021, a da ita ce ginshikin dimokuraɗiyya a duniya, to amma a yanzu an yi wa dimokuraɗiyyar ta karan tsaye. Makonni 2 kawai suka rage kafin a miƙa mulki cikin lumana ga shugaban ƙasar na gaba, kamar yadda aka saba yi a duk shekaru 4 tun farkon ƙarni na 19. A sa'o'i 24 da suka gabata, wasu Amurka sun zaci cewa wani mugun abu zai faru. To amma in ji Donald Trump, babu wani dalilin ta da hankali. A saƙon Twitter da aika ta hanyar mataimakin shugaban ma'aikatan fadarsa, ya ce za a miƙa mulki a tsanake. To amma wataƙila bakin alƙalami ya riga ya bushe.
The president invited me.
Shugaban ne ya gayyato ni, don haka dole in zo. Ba zan ƙi zuwa ba, saboda kiran na da muhimmanci sosai.
It's too important not to come.
Kamar dai Charles, Amurka fiye da miliyan 74 ne suka jefa wa Trump ƙuri'a. Wasu daga cikinsu na ganin cewa ba hari ne kan dimokuraɗiyya ba, nuna kishin ƙasa ne. Wannan ƙwaƙwaran ra'ayi ne wanda ko shi shugaban ba zai iya shawo kansa ba. Ya kafe akan cewa an yi maguɗi a zaɓen, duk da cewa kuwa kotuna 62 sun yi watsi da hakan. Dagewar tasa ta zuga magoya bayan nasa, to ko a yanzu zai iya shawo kansu da su koma gida kamar yadda ya buƙaci su yi, sannan kuma su kwantar da hankalinsu a ƙasar da ya harzuka? Idan ba haka ba kuwa, wa kuma zai iya cike giɓin? Mataimakin shugaba Mike Pence ba zai iya warware magana Donald Trump ba, har ma ya soma nisanta kansa da shi.
Muna yin Allah wadai da tashin hankalin da ya faru a nan da babban murya.
Magoya bayan Trump ɗin da yawa sun fusata da Mr. Pence ɗin saboda ya fito fili ya raba gari da shi. To amma idan Mr. Trump ba zai iya mulkin ba, ko kuma ba zai yi mulkin ba nan da sati 2 lokacin da zai sauka, kenan wataƙila Mike Pence ɗin ne zaɓin da ya rage a yanzu. Can a majalisa kuma sabbin shugabanni na ta fafatawa da juna don cin gajiyar ɗimbin goyon bayan da Trump ɗin ke da shi idan bai san yadda zai yi da shi ba. Koma me zai faru nan da kwanaki 14 masu zuwa daga ranar 20 ga wannan watan, Joe Biden ne ke da alhakin kwantar da hankula da kuma haɗa kan ƙasar. To sai dai a siyasa kwana 14 dogon lokaci ne. A cewar shugaban mai jiran gado, ba haka Amurka take ba. To amma ana ƙara samun mutanen da ba su yarda da hakan ba, waɗanda ke ganin cewa tamkar irin abin da Amurka ta zama kenan.
To koya masana sha'anin siyasar ke kallon wannan dambarwa da ba taɓa ganin irin ta ba a tarihin siyasar Amurka? Ga abin da Dr. Abubakar Kari, malami a Jami'ar Abuja, Najeriya ke cewa.
To shi wannan al'amari da ya faru a Amurka abun mamaki ne, abin ta'ajibi, amma kuma abun baƙin ciki ƙwarai da gaske. Abu ne wanda a baya idan aka ce zai faru mutane da dama za su yi musu haka, musamman saboda ikirari da ita Amurka take yi da kuma ganinta da ake a cikin faɗin duniya akan ita ce jagorar demokradiyya. To amma sai irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashe masu tasowa inda masu mulkin mallaka ko kuma masu mulkin mutuka raba waɗanda suke dagewa su turje akan cewa ba su bar.
Karagar mulki ba sai ya faru a Amurka. Wato abin da ke nan halaye da kuma take-taken shugaba mai jiran gado Donald Trump da kuma makarabansa suka nuna. Wannan wani abu ne wanda ya dakusar da kima da kuma girman Amurka a duniya gaba ɗaya. Kuma zai mummunan tasiri tunda ba mamaki waɗansu shugabanni, musamman ma na ƙasashe masu tasowa, su kwaikwayi hakan, su ce ai a Amurka ma an yi. To saboda haka irin tasirin da shi wannan al'amari zai yi mummuna ne ƙwarai da gaske.
Za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Bari mu duba wasu labaran. Hukumomi a Amurka sun kori sama da 'yan Guatemala 100 bayan an kore su daga ƙasar. Tun dai lokacin da aka tsaurara matakan yin ƙaura a watan Maris, Amurka ke ta gaggawar tasa ƙeyar yara 'yanci rani da sauran iyalai da suka fito daga Guatemala da El Salvador da kuma Honduras zuwa gida. Hukumar Lafiya ta Duniya ta tabbatar da cewa babu alamun rigakafin cutar corona da aka samar ba za ta yi magance sabuwar nau'in cutar da ta ɓulla a Afirka ta Kudu ba, amma kuma ta amince tana yaɗuwa cikin sauri. Wannan dai shine dalilin karuwar masu kamuwa da cutar a ƙasar, inda sama da mutum 20,000 ke kamuwa da ita a kowace rana, wasu kusan 1,000 ke mutuwa. Gidan talabijin ɗin ƙasar China ya rawaito cewar an yankewa tsohon shugaban bankin kasuwancin ƙasar ɗaurin rai da rai bayan samunsa da laifin karɓar rashawa. Hu Huaibang dai ya jagoranci bankin ne na tsawon shekara 5 kafin ya ritaya a shekarar 2018, sai dai ya musanta zargin ya karɓi na goro daga kamfanin makamashi na wato CEFC na ƙasar a lokacin da suke neman rance a bankinsa. To kullen annobar corona da aka sanya ya janyo gidajen sai da abinci sun rufe, haka kuma yake a Indiya. An dai soke duk wani shiri na zuwa cin abinci a waje saboda babu wurin zuwan. Sai dai kuma kwatsan an samu wata mafita, inda matan aure a cikin gidaje suka fara wannan harka. Ga kuma Aishatu Musa da bayani game da ɗaya daga cikinsu.
For all these years, I've been like a wife.
A duk tsawon shekarun nan ina zama aure ne.
A mother.
Ina zaman uwa da sarakuwa da gyara gidana da kyau.
And this was after
Duk wannan bayan na sami digiri a fannin shari'a na kuma yi aiki shekaru da yawa. Na daina aikin don in kula da yarana.
But after cooking, it was like
To amma bayan na soma girke-girken, a yanzu ana kira na Shalini mai girki, ana danganta ni da shi.
Who kicks up a good storm at the dining table. When the lockdown happened,
A lokacin da aka shiga kullen corona, na ɗauko dukkan littattafan girke-girke na, na kakkaɓe su, na shiga karanta su. A lokacin da nake karatun, ina kuma yi wa iyalina abinci iri-iri.
The family started enjoying the food so much.
Daga nan suka soma son abinci sosai. Sai mai gidana ya ce, "Don me ba za ki san mu makwabta ba, su ma su ɗanɗana su ji?"
I made a very small little menu.
Sai na yi dahe-dahe kaɗan na a'aika wa abokai. Gaskiya sun yaba sosai. Daga nan ne na soma har abin ya bunƙasa ainin.
It's all about taking the
Kawai mutum ya fara da kaɗan, da zarar ka soma to babu ja da baya.
Ta fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta sanar da barkewar cutar corona a cikin 'yan wasanta a daren da za su fara wasan kofin ƙalubale na FA da za su kara da Liverpool. Bangaren Premier League da ya sanar da cewa yawancin 'yan wasa da ma'aikata za su killace kansu sakamakon gwaji da ya nuna suna ɗauke da cutar. Tuni kuma aka rufe filin atisayen ƙungiyar. Da kuma alama Manchester City za ta ci gaba da riƙe kambunta mai riƙe da kofin rukunin League League. A daren jiya ne dai kuma Man City din ta lallasa Manchester United da ci 2-0 a wasan da suka buga a Old Trafford. A yanzu kuma City za ta kara ne da Tottenham a watan Afrilu a wasan ƙarshe. Za ku samu dukkan waɗannan labarai ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke muku fatan alkhairi daga nan London.